Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ko ya tsara, to akwai hikima a ciki, kuma sannan akwai amfani shi. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu jinsi guda biyu, jinsin mace da namiji, domin hikima ta sa kuma shi ya tsara mu'amala ta tsakanin mace da namiji. To wannan tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi akwai hikima, hikimomin suna da dama. Da farko shine ɓangaren abin da ya shafi addini. Wannan hanya ita ce ta samar da 'ya'yan adam a ban ƙasa. Wannan shine hikimar wato jima'i, a sami 'yan adam a ban ƙasa. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala wajen shi kanshi ɗan adam ɗin ta yadda zai bauta ma Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqatal jinna wal insa illa liya'budu. Wato shi ɗan adam zai amfanar da kansa ne, ba Allah zai amfanar ba. To kaga hikimar samar da shi domin ya samu rahama ta Ubangiji, wannan ita ma hanya ce wadda tana ɗaya daga cikin hikimomin jima'i ta yadda za a samu ɗan adam. Sannan hikima ta gaba shine samuwar yawaitar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za su takarrara salati ga annabin mu, annabin rahama, ta yadda duk mutumin da ya ma annabi salati, salatin zai je gare shi. Gashi can ba a yanke man ladansa ba, yi ma annabi salati kuma sannan shi ya samu lada, sannan Allah su da mala'iku su ma su mai salati. Kun ga amfanin da yana ga ɗan adam. Sannan yana ɗaya daga cikin samuwar ɗan adam ta hanyar jima'i, akwai sirrurruka su ma na lafiya da dama wanda yin jima'in yakan ansasa su, wanda dama a kansu ya kamata mu magana. Wato yin jima'i ga ɗan adam, amfanin yin jima'i ga ɗan adam wato yana rage hawan jini. Duk yadda aka ce mace tana yawan hawan jini ko namiji yana yawan hawan jini, in dai yana yin jima'i, bi iznillahi rabbi, in Allah da sai kaga wannan jini yana sauka. Sannan huce wahala, a duk lokacin da jikin ɗan adam ya sha wahala, ya yi wasu aikace-aikace wanda zai zamanto garkuwar jikin ta samu naƙasu, to duk lokacin da aka ce ya yi jima'i sai ji kamar an zare masa lakka. Shi yasa muke cewa 'yan mata Allah ya aurar da ku, samari Allah ya aurar da ku. Na ɗaya daga cikin amfanin jima'i shine ƙarfafa garkuwar jikin, wato jikin zai samu ƙarfi, zai samu kuzari. Shi yasa duk matar da aka yi jima'i da ita, jima'in ya ratsa ta, za ka ga a wannan ranar ta fito tsakar gida, aiki take wurjanjan, ta ɗebo wannan, ta share wannan, inda ba a taɓa sharewa ba za ki ga an share shi, inda ba a taɓa wankewa ba za ki ga an wanke shi. Ya ƙarfafa mata jiki kuma ya sa mata kuzari. Wallahi wannan aikace ne, kuma wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, domin duk mutumin da yake da mu'amala da mata, wanda yake da mata na aure, zai kyankyasa maka irin wannan labarin, wanda labari ne mai tsawon gaske. Sannan kuma amfanin jima'i, hikimarsa shine yakan gyara mani, sperm, mani din mutum. Idan mutum yana jima'i zai riƙa gyara masa sperm. Duk mutumin da aka ce bai da aure, zaka ga daga sha'awar shi ta tashi sai ya zamanto 'ya'yan marinansa za su riƙa zafi, to sperm zai ta kai kawo yana yunkuri, shikenan sai ya koma. Shi ne za ji an ce sperm ya dankare wa mutum a mara da sauransu, wani ciwon ciki, wani to fitar shi ƙara samun lafiyar shi. Shi yasa duk mutumin da yake jima'i bai fitar da mani, za ga hankali ya tashi. To amfanin jima'i yana ɗaya daga cikin hikimarsa na yana gyara mani ɗin mace. Sannan rage ciwo, rage cututtuka a jiki. In dai mutum yana jima'i, to duk wasu ƙananan cututtuka za su, ba wai ana jima'i ga matan aure wo, aha, matanka ake magana, mu muna magana amfanin shi ga matanka. Kar ka je ka fassara mu, ka je ka tafiyar da bidiyon mu ta wata hanya. Kokari za ka kai tare roƙon Allah, Allah ya buɗo maka kai aure, Allah ya buɗo miki ki aure hanyar sunna. Ku ɗauki aure ibada ba aure al'ada ba, za ku samu sauƙi. Amma kuka ɗauki aure al'ada za ku sha wahala, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, za a yi ta wahala. Wannan yana ɗaya daga cikin rage cututtuka irin su malaria, su typhoid, ciwon kai, ciwon gaɓoɓi, ciwon ƙugu. Duk mutumin da yake jima'i, Zai rage masa waɗannan. Sannan yana gyara zuciya. Na daga cikin hikimar yin jima'i, zai riƙa gyara maka zuciyarka. Zuciyarka za ta riƙa samun sauƙi, za ta riƙa samun numfashin da ya kamata, domin ta yi wani aiki wanda wasu abubuwa suka fita. To a lokacin za ta riƙa samun numfashin kai da kai, kuma sannan ba za ka riƙa samun zafin zuciya da fushi da damuwa ba. Wannan ku shaida ne akan haka. Sannan kuma yin jima'i, yana jima'i zai riƙa samun rage kiba in dai ya bi tsari na abin da ya shafi assasa kiban, domin akwai abubuwan da ake ci wanda suke sa kiba ta abin. To in mutum ya rage wannan kuma yana yawan jima'i, yana ƙara daga cikin abin da yake gyara, wato rage kiba. Sannan yin jima'i yana ɗaya daga cikin abin da yake gyara fatar mutum, musamman mace. Za a ga fatar ta ta canza, yanayin jikinta ya canza. Shi ne za ku ga sakamakon wadda ta yi aure da wadda ba ta yi aure ba. Duk matar da ta aure sai ga ana cewa ya na ga kina wani sheki, ya na ga kina wani fari, musamman a ce ciki ya shiga, to za ga ta canza. Wannan kuma shaida ne akan haka. Sannan kuma yin jima'i fa'idan shi yana ɗaya daga cikin gyara mafitsara. Ta mafitsarar, domin mafitsara ne guda biyu, ɗaya takan shiga ɗaya. To duka da namiji da na mace, idan ana yawan yin jima'i za a riƙa samun gyaran mafitsarar tsakanin namiji da mace. Wannan shi ma shaida ne akan haka. Duk lokacin da aka ce mutum ya yi jima'i ya gama, so da yawa za ka ga tsakanin macen da namijin sai an tashi an je an yi fitsari. Wannan kuma shaida ne akan haka, yana ɗaya daga cikin hikimomin yin jima'i. So za mu riƙa kawo muku ne ma'aziratan ila rabbina akan ɗan ilimin da muke da shi, kusan amfanin shi yasa matan da kuke dankarewa ku tafi ku bar su, ku yi wata 5, shekara ɗaya ba jima'i. Kai tsakaninka da Allah ka kai ka ɗauki wannan lokacin baka yi jima'i ba. Akwai wanda Allah yake tsarewa, bayan Allah suna nan wanda Allah ya tsare su ba sa iya zina, amma kai ka san kana cikin wani hali. Sannan ita wannan baiwa Allah da ka aji ka tafi ka bata shekara 1, shekara 2, watanni ba jima'i, ka cutar da ita. Ka ɗauke ta ka tafi da ita, in ba za ka iya tafiya da ita ba, ka samo hanyoyin masu sauƙi da za ka rage ma kanka uzuri ta yadda za ka zo ka biya mata buƙata. Wallahi akwai matsala. Shi yasa wasu matan ba sa iya jurewa. Duk matar da ba ta samun jima'i za ka tana da fushi ga faɗa, sannan duk abu kaɗan za ka ta hau sama. Wallahi yana ɗaya daga cikin wannan abubuwa da ba ta samu. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake gyara aure kuma yake ƙara danƙon aure. Shi yasa za ka ji ana cewa ya'ani za ka ga mai masu magani sau da zaka in kika yi amfani da wannan maganin sai an miki kyauta. Wato akwai nishaɗi na musamman da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a tsakanin mata da miji akan abin da ya shafi wato jima'i. So jima'i abu ne wanda yake gyara lafiyar ɗan adam kamar yadda na faɗa, da abubuwa da wanda ma ban lissafa ba. To kaga wannan dole ne ya zama to in ba a samun shi to sai kaga cututtuka, sai ga ciwo yau daban. Kamar matar da ta taɓa yin aure ne ta dawo ba ta da aure, zaka ga ba ta rasa ciwon mara, ba ta rasa ɗan zazzaɓi zazzaɓi, ba ta rasa ciwon gwiwoyi. Musamman zaka ga ƙugunta kullum zaka tana cewa kwankwasanta yana ciwo, ƙugu na ciwo. A je a yi test ko a je a yi scanning abin da ya shafi sanyin mara ko na wata, za a ga ba za a ga kawai ba. Amma wallahi duk inda ta samu aka samu aka yi aure, ka ba ta sati 1 ko sati 2 gar za ka ga ta dawo. To Allah ya aurar da zaurawanmu da 'yan matanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.